Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Marubutanmu, wanda yake zuwa muku daga nan Ƙugiya Hausa, tare da ni Aisha Isa Ibrahim. Shiri ne wanda ake domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantar da masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Firgita Samari, wallafar Kabiru Yusuf Anka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Firgita Samari kashi na 7. Ta kasa motsawa, ya daka mata tsawa. Tashi ki bani wuri, bana son ganin wannan munafukar fuskar taki. Sumsum Harira ta tashi, ta ɗan dubi mahaifiyarta sannan ta fice daga falon. Haula ma ta tashi ta bi bayanta. Alhaji Idi ya bi ta da kallo cikin tsana da tsaki. Mintuna 2 da fitar su Rakiya Rakani kashi ta shigo falon. Bata iya yin sallamar musulunci ba sai dai ta gargajiya ta ce gafaran ku dai. A farfajiyar gidan Alhaji Idi kuwa Harira ce tsaye cikin damuwa tana tunanin abin da zai faru idan aka samu kuskure. Sannan kuma tana tunanin yadda za ta sadu da Jafar domin ta kira Yusuf ta jaddada masa karfa a samu matsala ranar Litinin ɗin. Domin samun matsalar yana nuna tsinka igiyoyin soyayyarsu ne da na aurensu tun kafin a yi. Duk ta haɗa gumi tana tunanin ƙaryar da za ta yi domin ta samu damar fita daga gidan. Ayuba ya ƙaraso inda take. A yanzu yana sanye da wasu jajayen kaya kamar ɗan sama jannati. Ganin shi yasa Harira ta tsaya tana kallon sa, shi ma kallon ta yake. Ke kanki ba kya farin ciki idan kin san me zai faru. Me zai faru? Yayi dariya ya ce, a kin san cewa Yusuf ba zai iya kawo abin da ake nema ranar Litinin ɗin ba. Da alama ma shi ya tafi kenan. Me kake nufi? Harira ta tambaye shi. Abin da na faɗa shi nake nufi, ya amsa mata. Ranta ya ɓaci. Ta kalle shi cikin ɗacin rai ta ce, to aniyarka da mugun nufinka ya bi ka. Ya ƙyalƙyale da dariya. Idan dai akan Yusuf ne babu wani mugun nufi sai kyakkyawan nufi. Bari ki ji Harira in yi miki ta babban mahaukaci. Ta katse shi, irin ka ba? Eh, naji, ki kira wani ko ma me kike so. Amma ki sani idan ma Yusuf ya dawo ba zai iya zuwa da sama da abin da na bada na kuɗin aurenki ba. Idan kuma ya zo da su wannan gari zan sa a raba shi da su. Ina fatan kin fahimta. Don haka da ma kin cire wannan batun Yusuf tun da na ɗurko cikin rayuwarki kuma na kutsa na shiga tsakiya. To zance ya ƙare sai dai haƙuri. Ya girgiza mata kai ya juya ya bar ta nan inda take. Harira ji ta kamar ta bi shi ta maƙare don baƙin ciki. Da ya bar wurin sai ta ja da baya ta jingina da bango ta fashe da kuka. Babi na 3. Wannan karan ƙaramar mota Hayis mai ɗauke da fasinjoji 7 Yusuf ya hau, wato 3 a biyu, 3 a tsakiya, 1 a gaba, sai kuma karen motar. A bayar motar inda Yusuf ya zauna akwai wasu mata 'yan ƙabilar Ibo su biyu, wadda take zaune a jikin Yusuf sunanta Amaka da 'yarta mai suna Helen a hannu wadda take barci abinta, ɗayar kuwa sunanta Didi, ita kuma tana ɗauke da jakarta a hannu. Shi ma Yusuf ɗin yana ɗauke da jakarsa a gabansa. A cikin jakar akwai kuɗaɗen da abokinsa Sale ya bashi, banda na motar da ke aljihunsa. Fasinjojin da ke tsakiyar motar kuwa wani ɗan ƙabilar Ibra ne da matansa guda biyu sun sa shi a tsakiya. Sai gaban motar inda shi kuma ɗan gwari ne, akwai wasu taya-tayan tsagu a fuskarsa. Su Amaka da Didi suna ɗan taɓa hira, alamu suna nuna ko kaɗan Amaka bata so a ce ta zauna a kusa da Yusuf ba. Yadda take ta tsaki tana wani jajjanye jikinta, don ma dai shi Yusuf ɗin nutsatse ne babu ruwan shi da su. Shi ma ɗan Ibra sai hirarsa suke da matansa. Yusuf kuwa ya yi shiru yana tunani. Dukkan hankalinsa ya yi gida, yana tunanin yadda zai je wa Harira da irin wannan farin ciki. A ransa yana tunanin abin da zai yi wa Ayuba domin ya huce rashin mutunci da cin amanar da ya yi masa. Wani ɓangare na zuciyarsa ya gargaɗe shi da yin hakan, yana mai cewa haba Yusuf, bai kamata ka koma ta kan wani abu Ayuba ba. Tunda dai Allah ya taimake ka ka samo abin da kake buƙata ai shi kenan. Ya yi aziyar zuciya ya kuma gamsu da wannan tunani don haka ya yi murmushi. Direban motar ya kuma sakin motar suka ƙara gudu, domin shi Yusuf abin da yake so kenan. Da zai iya yin tsuntsuwa ma tun daga Enugu, to da tsuntsuwar yayi ya je gaban masoyiyarsa da abin alkhairin da ya samu. Da suka nausa sosai, masu yin hira suka yi shiru, wasu suka fara ɗan rintsawa, wasu kuma suka shiga kalle-kalle. Yusuf yana cikin masu ɗan duba yanayin hanya.
A cikin gidan kuma Alhaji Idi, Harira a tsaye cikin ɗakinta ta ƙurawa madubi idanu. Kwalliya take son ta yi, kwalliya don farin ciki da jin daɗin yau abin ƙaunarta Yusuf zai dawo. Tana so ta yi masa tarba ta musamman, amma kuma haka kawai sai ta ji gabanta yana faɗuwa. Ta jima tana nazarin kanta, tana kuma sauraron ƙwaƙwalwarta domin ta gaya mata menene dalilin jin faɗuwar gaban, na murna ne ko kuma na menene. Idan mutum yana farin ciki yana jin faɗuwar gaba kenan? Ta rasa amsoshin waɗannan tambayoyin nata. Ta yi ajiyar zuciya ta ɗauko man shafawa ta fara shafawa. Motar da ke ɗauke da su Yusuf ta ƙara gudu sosai, tafiya babu kama hannun yaro. Tun Yusuf yana gamsuwa da gudun har ya koma jin haushin yadda direban nan yake sheƙa gudu son ransa, kamar baya son ransa. Sannan a hankali sai ga direban yana rage gudu, har ya daidaita tafiya daidai yadda hankali zai ɗauka. A haka suka ci gaba da tafiya a nutse, kuma tafiyar ta fi daɗi. Waɗanda suka yi shiru suka ci gaba da hirarsu. Daga baya ne Yusuf ya fahimci dalilin da yasa direban nan ya yi gudu ba ƙaƙƙautawa, ya ji ne daga hirar da direban suke da fasinjan da ke gaban motar. Ashe dajin ne cike yake da 'yan fashi, suna yin gudun ne saboda tsoron kar su haɗu da su. Amaka da Didi suka ci gaba da hirarsu cikin yarensu na Ibo, suna ta zagin Yusuf suna danganta shi da bara gurbi a ƙasa. Yusuf baya jin Ibo, don haka hirar bata dame shi ba, duk da shi ne dalilin hirar tasu. Amaka ta yi tsaki, na tsani mutanen nan Hausawa, kawai dai ina zaune ne a Kano, da dai a ce in daidai da a ce in zauna a wuta. Duk wani rikici da rashin ci gaban ƙasar nan su suke jawo mana, shi yasa kika ga bana iya yin sati 2 ban je ƙauyenmu ba. Didi ta ɗan ɓata rai, har yanzu Amaka kina cikin wannan halin ko? Ya kamata ki saki jiki ki fahimci mutanen nan Hausawa. Tunda kina cikin su, za ki fahimci cewa ɓata gari da jahilan cikin su ne suke haɗa rikice-rikicen da kike faɗa. Sace mana kuɗi a ƙasar nan fa, Amaka ta tambayi Didi. Didi ta yi ƙwafa. To kuma su kaɗai ne a cikin gwamnatocin ƙasar? Ya kamata ki lura, shugabannin ƙasar ai ba Hausawa kaɗai ba ne, kowane ɓangare akwai su a ciki. Idan su Hausawa sun sace kuɗi, ragowar ina suka kai kuɗin? Idan Hausawa sun kasa dawowa ƙasar nan ci gaba, su ragowar fa? Haba Didi, kar ki manta fa su suka fi kowa mulkar mu, cewar Amaka. Eh haka ne, to amma iya su ne kawai suke mulkin? Kar ki manta fa idan shugaban ƙasa Bahaushe ne, to mataimakinsa ko shugaban majalisar dattijai ai ba Hausawa ba ne. Haka kuma su ma sauran madafun iko ba zai taɓa yiwuwa a ce sun fi rinjaye ba. Ki duba ki gani mana. Amaka ta katse ta. Ba fa wani abu da zaki iya ce min dan ki wanke su. Wai ko dai kina da saurayi Bahaushe shi yasa kike son su? Ko kaɗan. Ni dai ina fatan mu fahimci junanmu. Idan abu yana faruwa to ya faru ne, ba mu san menene dalilin faruwarsa ba, me ya haddasa shi. Kar mu yi son ranmu wanda shine yake rufe mana idanu ya sa mu yi hukunci da a kullum yake hana mu fahimtar junanmu. Kuma muke cutar junanmu, kuma muke kasa fahimtar junanmu bare mu yi maganinta. Didi ta faɗa tana girgiza kai. Ai kuma sai ki yi, in ji Amaka. Amma ni da su na gaya miki sai dai su sayar in sayar musu, amma wani abu da ya shafi mutunci da salama babu shi. Didi ta yi dariyar takaici, to ai kamata yayi ki zauna a ƙauyenki ki nemi kuɗin a can. Helen da take barci kamar matacciya ta farka ta callara kuka. Amaka ta yi sauri ta shiga lallashinta, ta cusa mata mama a baki. Yarinyar ta shiga cancaɗa, Amaka tana shafa mata kai cikin lallashi. Helen ta daɗe tana shan nono kafin ta ƙoshi ta saki, sai kuma ta fara wasa. Didi ta miƙa mata hannu ta yi mata wasa, ta yi ƙoƙarin ta ɗauke ta, amma da yake Helen akwai tsinanniyar ƙiuya sai ta ƙi zuwa wajenta. Ta kawar da kanta don kar ma ta ce za ta ɗauke ta. Idanun Helen ya kai ga Yusuf, ta kalle shi, ta kalli hular zinar da ke kansa, ta yi murmushi sai ta fara ƙoƙarin kai hannu cikin wasa domin ta taɓa hular. Hannunta bai kai ba, sai kuma ta fara miƙa hannu domin ta je wajensa ya ɗauke ta. To masu sauraro, aka ce wai laifin daɗi ƙarewa. A nan muka sai mu haɗu da ku a lokaci na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu huta lafiya.